Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa ba a yi masa adalci ko kaɗan ba akan matsalar tsaro da ake fama da shi a Zamfara. Amma fa wata sabuwa, shugaban ƙasar yana ɗarɗarɗin zuwa wannan taro domin gudun kada a yi masa magana akan zaɓen Kano. Bayan ya sha fama da matsin lamba akan ya yi magana akan taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da tabbacin cewar gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara, tare da bayyana cewar yin hakan na daga cikin abubuwan da ya ba wa fifiko. An samu kiraye-kiraye da zanga-zanga daga 'yan Najeriya da ke cikin gida da na ƙasashen ƙetare akan a saka dokar ta ɓaci a jihar Zamfara saboda yadda 'yan bindiga ke kashe mutane a kullum.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A wani jawabi da Garba Shehu, kakakin shugaban ƙasa ya fitar, Buhari ya ce zai ɗauki duk wani mataki da zai ba wa jami'an tsaron Najeriya daman murƙushe duk wasu maƙiya Najeriya. Bayan fitar da wannan sanarwa da Garba Shehu ya yi, shi kansa shugaba Buhari ya bayyana cewar bai amince da zargin da wasu ke yi masa akan cewa bai damu da asarar rayuka da ake yi a jihar Zamfara ba.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
A jerin wasu saƙonni da ya fitar a shafinsa na Twitter, shugaba Buhari ya ce abin mamaki ne da rashin adalci a ce ban damu da halin da jihar Zamfara ke ciki ba ko kuma bana yin komai a kai. Babban aikina a matsayin shugaba shine na tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin 'yan Najeriya, babu wani abu da ke raina fiye da yin hakan. A shirye muke domin ganin mun shawo kan ƙalubalen tsaro tare da murƙushe masu kashe mutane. Mun tura jami'an tsaro zuwa dukkan sassan da ake kai hare-hare, kuma za mu ci gaba da sabunta hanyoyi da dabarun yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Ina tuntuɓar shugabannin rundunar tsaro domin jin abubuwan da ke faruwa a Zamfara da ragowar sassan ƙasa. Ina bayar da tabbacin cewar za mu ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin kan da suke buƙata domin ganin sun kawar da duk wani ƙalubalen tsaro da muke fama da shi a Najeriya.
Ko da bai ji ba alade ba da kasuwa mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!